Wayansu sun zo su guda biyar da bindiga a kanmu. Gaskiya na sha wahala a can. Don mu uku sun ɗauke mu, mu uku nan an kashe sauran.
Agnes was kidnapped by Boko Haram. During her time in captivity, a song her father had taught her helped her get through the terrible days of suffering.
Sunan wakan in a lokacin da muna kanana, in mun shiga damuwa ko kuma muna addu'a, sai babanmu yana mana. Wakan in yana nan kamar haka. Ubangiji ba zai bar mu ba, Ubangiji ba zai ki mu ba, komai wahala, komai tsanani, Ubangiji ba zai bar mu ba.
Agnes is one of thousands of Nigerians who've been kidnapped by the radical Islamic terrorist group Boko Haram. Many of those taken are women, often young girls. A few of those kidnapped girls have made news headlines, like the Chibok girls and Leah Sharibu. In 2014, Boko Haram kidnapped 275 girls from their school in the town of Chibok in northeastern Nigeria. Now, 8 years later, more than 100 of these girls remain in the hands of Boko Haram. In 2018, a Boko Haram splinter group affiliated to the Islamic State attacked another school near the town of Dapchi. They took 110 girls. One month later, all but one of those girls were released. Leah Sharibu, who was 14 at the time, was not released because she refused to deny her Christian faith. Today, 4 years later, Leah is still in the hands of her kidnappers. Leah Sharibu has become the face of abduction, one of the darkest realities Christians and others face in Nigeria. Sadly, there are many more nameless women who remain in the hands of their kidnappers, or who have escaped but have yet to find true freedom. Like Agnes. Had it not been for your support, Agnes would have remained one of those countless unnamed struggling survivors. Agnes was kidnapped in January 2019 and escaped 2 years later.
Mun sha wahalar dai za su aike mu mu je mu kawo ruwa, kuma a lokacin da muka je sun ce mana sai mun musulunta, sai wata mata can in ta yi aure. A lokacin da aka kai mu, a satin da aka kai mu aka kashe wayancan 'yan matan da muka tafi da su don sun ki su musulunta. Amma ni in ma ba mu musulunta ba. Akwai wata matan da ta gaya min, ta ce min ni fa ko mutanen nan sun gaya min in musulunta, in yarda musu a baki kawai, amma ba dole ba ne sai na yi sallah in tunda ba tare za su ringa tafiya sallah da ni ba. Yanzu an kashe sauran nan, dole ne in bi maganansu. Haka na ce musu na yarda zan musulunta. Muna shan duka sosai, don wata rana ma in mun yi magana ko irin sun ji mun fitar ko maganan Yesu a bakinmu ko kuma don ba mu sabu ba, sai su kama dukanmu a can. Komai wahala, komai tsanani, ka jimre. Allah yana zai, Ubangiji zai taimake ka kowane lokaci. Yana rage min tunani ma sosai a can a daji. Ban taɓa na sa a raina baran kara in kalla mutane na ba. A lokacin da na gudu a hannun mutane nan dai, mun fita ne. Da muka fita sun ce mana mu je mu nema miya. Haka sai muka fita. Da muka fita muka je tsakiyan daji, sai sun ce mana bari su je nan suna zuwa. Haka kenan sun ce sai sun ajiye mu a wurin da ana zaɓen miyan ɗin. Sai yarinyar da muna tare da ita ɗin sai ta ce ga mu wannan in mun bi hanyar nan bara mu fita cikin gari ba. Da muna tafiya sai mun zo mun shiga wani gari a kusa da Garinmu in. To ni kuma ban san ko can in ne ba ma, don komai ya canja. Haka kenan sai ta ce mana kamar wannan gari akwai mutane fa. Sai na ce to mu je, ba ɗakuna mai kyau, ba komai, haka sai muka je.
In the village, Agnes and her friends saw soldiers who brought them to a small camp where the Nigerian army kept freed or escaped abductees. Agnes had to wait in that camp until a family member would come and officially identify her. But something embarrassing happened. Nobody came to pick her up.
Gaskiya a ran da na zo gida na ji ba wanda ya kai ni farin ciki a lokacin da na zo gida. To sai na yi tunani kuma na ce yanzu na kwana inda kenan sojoji suke, sai ba wanda ya zo. Ba wanda ya zo a gidanmu, su mama na ba sa nan, suna Yola dukansu. Ni kaɗai ne a nan. Kuma 'yan garinmu suna nan kusa, ba wanda ya zo kusa da ni don suna tunanin na riga na zama matan Boko Haram. Ba sa tunanin kuma zan kara in yi wani abun kirki.
Open Doors often meets young women who bravely escape from Boko Haram, only to find that their family and community do not accept them back. They are looked on as part of Boko Haram, a danger to society and unfit for marriage.
Gaskiya a lokacin da na fito, da na koma gida, ba na fita waje ma don maganganun mutane, kuma ba irin zuwa gaisuwa ko ana marmari kamar na fita. Kowa dai in ya zo ya gani sai ya ja tsaki ya fita. Na gaya ma a lokacin, na gaya ma adda, na ce da na san haka rayuwa zai zo ya zama min, da ban fita ba, da na zanna can ko kuma da na mutu shi zai fi min.
One week after Agnes escaped, her father died of an illness. So, from the day she was taken, Agnes had never seen him again. Today, sadly, the relationship between Agnes and her mother is difficult. It took a long time for both to come to terms with the situation. Although things are improving, Agnes still doesn't live with her mom. Their relationship needs a little more mending. But thanks to your generous support, Open Doors can help Agnes and the many others like her we come across. We provide trauma care to help them recover from the emotional wounds they received from both Boko Haram and the rejection of their own communities. Open Doors can also help with plans towards their futures.
Gaskiya a yanzu dai rayuwar da sauƙi, komai ya canja, amma har yanzu ana zagina. Ina so 'yan cikin Kiristi su sa 'yan matanmu da a hannu a can a daji a wurinsu, kuma ina so a sa ni addu'a ni karan kaina komai da yana faruwa ya dawo ƙarshe a rayuwana. Kuma 'yan uwana da sun guje ni, ina so a sa su addu'a su dawo kan hanya, su sani fa ba wanda ya san goben wani, kuma Allah baya bacci.